Gani wannan ziyara mai muhimmanci ce, domin ita wannan cibiya ta tsara wannan jawabi don wannan ziyara don ta kawo godiya ga irin abubuwan da suka gudana a lokacin da aka yi zaɓen kwanan baya, kuma ta ƙara neman baku wasu bayanai wanda nasarorin da ita wannan gwamnati take da su ko kuma za ta yi ma 'yan kasuwa, domin sanin muhimmancin kasuwanci a bayyane. Sanin kowa ne shi kasuwanci dama ita wannan gwamnati ta rungumi 'yan kasuwa fiye da yadda ake tsammani, ta nuna mana ƙauna. Duk wani abubuwan da za a yi wanda dai ya shahi na taro ko na wani ci gaba, sai ta ce a kira shugabannin 'yan kasuwa a yi tare da su. Kuma mun muna wakiltar wurin nan, duk abin da aka tattauna an tattauna ne da yawun. To, ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira shi babban president wannan cibiya, bayan cewa na local government ya yi nashi jawabi, domin ya muku bayani cikakken abin da tare da mu a wannan tafiya. Assalamu
Da ku a ƙarƙashin mulki mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun, Hadimul Qur'an, Shatimar Daular Usmaniya, yana da zimma da himma na taimaka ma mata. Mace in an ka taimaka mata, an taimaka ma al'umma da yawa. Gwargwado duk sana'ar da kika yi, mai girma Dr. Bello Matawallen Maradun a ƙarƙashin Chamber of Commerce ya yi niyya na taimaka ma mata. An ware kuɗi musamman waɗanda za a tallafa ma mata ki riƙe sana'arki. Duk sana'ar da kika yi, za a baki jarin kanki, ki riƙe kanki, ki yi amfani da shi. Kuma kyauta ne za a baki, ba cewa an kai rance ba. Sannan ya yi ƙoƙarin ya tada masaƙa ta Gusau da Gusau Oil Mill. Akwai yaran da suka tashi tashi su duk ɗan shekara 20 bai san Gusau Oil Mill ba, amma yanzu za a tada masaƙar Gusau, kuma za a tada gidan kuli na Gusau. Kun ga duk taimako ne. Duk sana'ar da zaki, gidan kuli kina iya an san man gyaɗanki, kina iya an san wannan damsar da aka ba shanu. In kina kiwo, sai ki ci gaba da ba dabbobinki. In ga duk karuwa ne, ba sai kin kin so man gyaɗanki wani wuri ba. Sannan ko wasan unhwanin masaƙar Gusau, babu sana'ar da za a kai ta abinci bakin masaƙa ba a sai da ita ba ga lokacin da. Amma yanzu da babu masaƙa, babu inda za a taya a kai talla abinci. Komai aka sayarwa, insha Allah za a same shi a amfanin shi ƙarƙashin mulkin Dr. Bello Matawallen Maradun. Sannan na dawo ga matanmu masu hita waje. In za ki hita waje, duk wahalar da aka yi ta biza, shi zai sai miki ticket, shi zai sai miki biza, kuma za ki samu bizar ki cikin sauƙi. Mu da duk muna cikin waɗanda ya ƙara tallafa mun ka je ƙasar Turkiya, kuma mun gano yadda mata ka ƙara amfanuwa da sana'a. Yanzu suna amfani da in kina son riɗi daga nan ki yi exporting ɗin shi, kai shi ƙasar waje, za su faɗa miki kalar riɗin da aka so. Ba sai kin tsaya nan kin ta auna shi tiya tiya ba, ton ton za ki ba da shiya, kuma za a tai a sai da shi. An ka sai da shi, ba kuɗin za a baka ki balle ki haɗu da wasu su miki dubara. Ga account ɗinki za a turo miki kuɗi da duk ƙasar da kin ka kai riɗinki. Sannan akwai unhwanin da aka yi da kaɗe kaɗan yawa ga kaɗe wanga namu na gargajiya, su kuma suna son shi cana, kuma ton ton za su siye. Kin ga ana sai da shi nan wajen Zuru, Neja ana sai da shi, Katsina ana sai da shi. In kun ka haɗa kai mata, ba dole ki ce sai ke ɗaya ba, kina da ƙaramin jari, kuna iya haɗa kan ku biyu ko ku uku har zuwa ku 10, sai ku haɗa a kai riɗin nan, a kai ton ɗin kaɗe ɗin nan, kuma a sai da shi, a turo muku kuɗin ku, ku ƙara. In kun fara cikin group, Allah ya samu sana'ar nan albarka, insha Allah wata rana sai ku koma kowa yi guda guda. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya ba mu zama lafiya Zamfara, ya ba mu zama lafiya Najeriya, kuma Allah ya ba mu sauƙin cin zaɓen mu cikin sauƙi 2022.
Saboda ƙara haɗin kai na mutanen mu wanda suka jibinci wannan ɓangare na kasuwanci. A sanin kowa ne shi wannan ɓangare na kasuwanci a asalin shi ba sai an ta maimaitawa ba kuma ana nanatawa. A ɓangare ne wanda takalifin shi bai da iyaka, ya bambanta da aikin gwamnati wanda ake biyan albashi, wanda shi kowa albashin ka tun daga farkon fara aikin ka a zuwa ƙarshe ƙayyadadde ne, ka san shi. Amma shi kasuwanci a baya da ƙayyadewa. A don haka albarkar da a cikin shi to ba mai misaltuwa ba ce. Kuma alhamdulillahi, zuwa yanzu wannan gwamnati ta mai girma Matawalle shi ne ke tsakiya da kuma gwamnatin sama sun yi iyayi wurin ganin cewa Mafi yawanci shi kasuwanci a yanayi shi ke ba da cigaban shi. Idan akwai yanayi mai kyau wanda ya cancanci tafiyar da hidimar kasuwanci, to za ka ga kasuwanci na ta haɓaka. Idan kuma yanayin ya samu naƙasu, to sai ka ga an ta samun matsaloli. Matsaloli da dama sun faru na duniya waɗanda ba Najeriya ɗaya ba, balle jihar Zamfara, wanda sun ba da gudunmawa wurin ɗan kawo ci baya wurin harkar kasuwanci. Yau ko taki kake sayawa na cikin garin Bungudu, akwai abin da zai faru a can matakin ƙasa da ƙasa wanda yana iya shahuwarka. Misali, lokacin da aka yi matsalar nan ta COVID-19, lokacin da aka yi matsaloli na faɗuwar tattalin arzikin duniya, yanzu kuma gashi ana yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha. So duka wannan matsaloli da sauran masu kama da su suna da tasiri sosai wurin Alhaji Aminu ga yanan wanda ke sayar taki na Bungudu. Amma dai ita gwamnati a koda yaushe abin take yi na ganin cewa ta shigo tsakiya saboda a tausasa, a ɗan kawo sauƙi ga wayannan abubuwa. So kuma amma da tabbacin ya ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya ta yi, wannan ta jam'iyyar mu ta APC, sannan kuma a gwamnatin Matawalle, mai girma gwamna ya yi ta faɗi tashi ta fannin yi ma abun ma alƙibla mai kyau. Menene alƙibla? Ni da nake majalisar dokoki, muna da dokoki kusan guda shida waɗanda an kawo su ne saboda a yi tushe mai kyau ga cigaban kasuwanci da Zamfara, wanda in babu doka, to duk abin da za a zo a yi sai ya zama to kawai rubutu ne da za a yi. Amma in akwai doka, to ko ina an ka tafi, a shirye-shiryen da ba su lalacewa. Mai girma gwamna da wanda ya fara, sannan kuma an yi tanadi kamar yadda bayani ya gabata, a wanda za a yi amfani da waɗannan dokokin da an ka gabatar don ganin cewa waɗannan shirye-shirye an aiwatar da su. Saboda shi aikin gwamnati yana yi ne, ana yi ne ana tsare-tsare, a ta yi a dawo har a cimma matsaya a samu a aiwatar. Ina da tabbaci a tallafin da aka samu baya da wanda ake samu yanzu zai ƙara ingantuwa, duba da yadda yanzu jihar Zamfara ta zama 'yar gata cikin jihohin Najeriya. Abin da ta ce ta zama 'yar gata, wannan zaɓe da aka kammala yanzu wanda ya sa mai girma Bola Ahmed Tinubu ya kasance shugaban ƙasa zaɓaɓɓe, to shi ma baya da wani abu wanda ya wuce tunanin haɓaka kasuwancin Najeriya. Shekaran jiya ma nake ganin labaru cewa yana tattauna yadda za a sassauta al'amuran boda saboda 'yan kasuwanmu su samu a saka musu mara. Na ƙarshe kuma ina son in tabbata ma wannan baƙi da su mutanen mu wanda suke nan gida cewa a matakin mummunan na siyasar Bungudu, muna ta iya yi ƙarƙashin jagorancin shi mai girma zanna, wanda shi ya ƙara shi ya turo ni nan, ya ce in taho da in wakilce su, shi da mai girma ciyaman na jam'iyya, saboda sun tafi su ma wurin wani aiki. So ko da yaushe muna ƙoƙari mu ga cewa mun shigo da irin waɗannan bagirran na ƙungiyoyi, irin waɗannan masu amfanin jama'a cikin shirye-shiryen da muke yi na tafiyar da ayyuka. Ba don suna 'yan siyasa ba, sai dai don suna abokan aiki. Ko da yaushe ƙofa buɗe take don ganin cewa an ƙara inganta mu'amala tsakanin mu da muke tafiyar da al'amuran siyasa, ba don komai ba saboda ci gaban jama'a mu. To amma ina tabbaci a muna nan muna ta mu'amaloli, kuma mu'amalolin suna tafiya yadda ya kamata. Ina fata wannan taro a ƙare shi lafiya, kuma inda za ku je Allah ya kai ku lafiya, ku samu ku kammala wannan gagarumin aiki da kuka ɗauko. Muna fata Allah ya ba wannan jam'iyya tamu nasara, Allah ya ƙara taimako mai daraja gwamna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, ina yi wa Allah godiya mai kowa mai komi ya ba ni dama na shigo cikin wannan bagire, bagire mai albarka. Saboda ita kasuwa ko can an ce akai miki dole. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da samun kaina tare da manya-manyan 'yan kasuwa na jihar Zamfara da na Bungudu Local Government. To, a nan zan ɗan yi tsokaci da shawarwari a ɓangare na mata. Mun ji Ta jiha Hajiya Kyauta Yahaya ta ƙara jaddadawa da muhimmancin kasuwanci da kuma irin himma da tallafi da shauƙi na shugabannin gwamnan jihar Zamfara, shi jagorancin gwamnan jihar Zamfara da yake ba mata masu kasuwanci. To nan kira na shi ne, tunda Allah ya ba mu wannan gagarumin dama ta cewa shugabanninmu na kowane ɓangare a matakin jiha kuma a matakin local government, duka shugabanninmu suna da shauƙin taimaka ma mata domin mu yi zumma mu ga cewa muna biye da sauran takwarorinmu maza, muna koyon kasuwanci da kuma mu ƙware. Kuma su kansu ba su a mu baya, saboda kasuwanci na kowane ɓangare babu wanda mace ba ta iya yi. Face labudda sai dai ta ƙulla niyya da kuma jajirce da zama mai haƙuri, domin ba a cimma nasara sai an yi haƙuri. Saboda haka ina kira gare ku mata, mu yi ƙoƙari mu haɓaka kasuwanci. Ni kaina nan zan iya ba da misali da kaina. Ai ina aikin gwamnati har Allah ya bani dama har na gama aikin gwamnati har na yi ritaya. Amma ina taɓa kasuwanci. Saboda kasuwancin nan shi ne a'ala. Yanzu da ni ritaya, da ba ni kasuwanci, da na koma gida na rage hannuna ya zaune ina jiran pension ko? To alhamdulillah, kamin pension ya zo, kana kasuwanci, Allah zai kawo ƙofofi masu yawa, tunda ƙofofin Allah yawa gare su. Da Allah ina ƙara jaddada kira ga mata, muna da sana'o'i da yawa. Ga 'yan Bungudu nan, maza suna nan suna yi har da mata. Amma gaskiya muna son wurin sana'ar 'yan Bungudu, mata su ƙara mai da himma su shiga cikin wannan kasuwanci. Saboda akwai ƙarancin mata sosai a wurin kasuwanci na 'yan Bungudu, kuma 'yan Bungudu kowa ya san muhimmancin ta, ba sai na nanata. Sannan nan har kamfanin daddawa an mana. Kuma gwamnatin da ce ta APC tuntuni, tun lokacin mai girma Yarima aka yi mana kamfanin daddawa lokacin mama minista. To kun ga kowa ya san muhimmancin sana'a ta daddawa, musamman a wannan gari namu na Bungudu. Saboda haka ina kira gare ku, ya ku 'yan kasuwa na Bungudu, kada a mai da sana'a na ta daddawa baya, a haɗa da sana'ar da anka gada gargajiya da kuma ta zamani. Tunda kun ga har dama muna da ita zuwa waje na sana'o'i kamar yadda ita Hajiya ta faɗi, kuma na tabbatar da idan muka mai da hankali za mu ci gaba da samun tallafi. Ina mai kira gare ku a yi ƙoƙari da sana'ar ƙuli-ƙuli, ba daddawa ɗaya ba, da 'yan Bungudu da ƙuli-ƙuli, duk sana'o'in mu na gargajiya, sannan a gwama da sana'o'i na zamani. Tun daga mu nan tare da ƙwararru waɗanda za su ba mu haske ta yadda za a ci gaba da noma da komai. Kada a ce mace ba ta noma, gaskiya mace na iya noma. Kuma ni na san akwai manoma, ko nan cikin Bungudu na san akwai manoma. Akwai wanda muke noma da ita tun ina lokacin ina Talatan Mafara. Ta sani. Ina fatan a ƙara samun yawaitar mata su shigo cikin noma, su shigo cikin kiwo, su shigo cikin sana'o'i duk waɗanda aka yi su shigo. Da wannan insha Allah za a tallafa ma iyali, kuma za mu zama masu dogaro da kanmu. Duk tallafin da gwamnati ke ba mata, ai burin gwamnati mata su zama sun zama masu dogaro da kansu. To ina fata Allah ya sa mu zama masu dogaro da kanmu. Da wannan zan ce ina godiya ƙwarai da gaske da wannan dama da aka bani lokaci, kuma ina fatan mata za mu ƙara biyayya, mu jajirce, mu sa haƙuri a shugabannin wannan tafiya domin mu fa'idantu da al'amuran da na kasuwanci, kuma mu zama masu dogaro da kanmu. Na gode ƙwarai. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka ya rabbal alamin.
Da farko dai ina wa kowa maraba, ina fata da Allah ya kawo kowa nan lafiya, mu yi taron nan lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Muna godiya da haɗin Kasuwa da a gaban ku, wasu suna son su je kasuwa, wasu na da wani abu gaban su, kuma kowa ya aje ya zo ya amsa kiran mu. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. A Bungudu gaskiya muna neman taimako gaskiya a harkar kasuwanci. Don hakan ga muna neman wannan gwamnati mai albarka, idan Allah ya kaddara mu lokacin da za a fara tallafi yayi, to a kula da mu gaskiya. Muna neman taimako ɓangaren mu na mata da ɓangaren maza. Kowa ya san mutanen Bungudu ba da waki ba ne. Duk wanda a Bungudu ba da waki ba ne. Mutanen Bungudu suna nacewa da kasuwanci, suna da ƙoƙari. Ba a ganin Bungudu ka ji iskin matan Bungudu suna Gusau nan su taina su taina suna raraka, ba su da haka. Duk wanda a Bungudu abin da ya kaso ya tsaya da ƙahu ne kuma ya bi abin da ya ci. In za ka taimaki mutumin Bungudu ba ka ganin ne ga kanka. To wanda duk Allah ya ba iko, ya ba gwamnati, abin da ya kamata ya gina mutane, ba kullum ya tsara mutane yana ba su taro sisi ba. Kullum suna nan kewaye da shi, shi ma bai samu hutawa ba, bai samu da ba. Ka gina jama'a, su ma su gina na ƙarƙashin su. To shi an ci gaba ga al'umma. Amma in ka ce al'umma ta zama cimakwanci, kullum suna kewaye da kai, ka ba su canye, ka ba su canye, ga jawa za ka yi da su. Abinda aka so ka gina jama'a, su gina ɗiyansu, su gina kuma su ma su gina ɗiyansu, jama'a sai ta ci gaba. Alhamdulillahi, mutanen Bungudu suna ƙoƙari wurin kasuwanci, amma kowa ya san halin da ake ciki yanzu. Mutane ba su da jari, ana sa kasuwanci babu jari. Kowa ya san halin da jiha take ciki. Don haka muna kira ga gwamnati ta taimaka ma 'yan kasuwa. Na san abin da sani kawai magana, ni na san ƙudurin gwamnati, amma tun da mutanenmu nan wurin wasu ba mu taro da su ba matakin jiha, ba san ƙudurorin gwamnati ba. Dole ne ni in yi bayani ga ƙudurorinsu domin ga shugabanni mun zo da su suna ji, kuma ga jama'an nan. Dole ne a faɗi koke-koken jama'a, su shugabanni su jiya domin su gabatar da shi ga mai girma gwamna. Mai girma gwamna in a ce yana nan wurin, ba abin da aka wani illa ya gina al'umma da kasuwanci. Shi a ƙudurin mai girma gwamna, wanda duka taro da gwamna, ga gwamna gashi yana taro da gwamna, in dai harkar kasuwanci ta zo, ya fi so ya ba harkar kasuwanci muhimmanci da komi. Alhamdulillah, an samu matsaloli. Matsalolin da aka samu, jagororin 'yan kasuwa da wuce an samu nakasu. Ana so a taimaki 'yan kasuwa amma ba jagoranci na ƙwarai. An samu matsaloli kala-kala. Ya za a yi abun ya kawo ga 'yan kasuwa? Ba yadda za a yi kawo. To amma yanzu mun samu jagoranci wanda muna mai fatan alheri ga gaban gaban Allah, kuma yana da gwagwarmaya ta ko ina zabi ko ina zai yi ya ga cewa ya kwato hakkin 'yan kasuwa. Don haka ina kira ga 'yan kasuwanmu na Bungudu Local Government, wanda yake da ƙudurin yin wani kasuwanci wanda an na ƙasa da ƙasa, wanda bai shahi nan cikin ƙasa ba, yana son yi wani kasuwanci wanda ya haɗa da ƙasar waje, to wannan aikin Chamber of Commerce ne. Ya zo mu haɗa shi da chamber ta duk inda ya kaso ya kawo kaya da ƙasar waje ya kawo su nan wurin. Chamber shirye take ta taimake shi a mashi visa da komi ya kawo kayan nan nan ya sai. In kuma yana da kayan da zai yi tawa waje, yana so ya kai su wata ƙasa da aka so, ko da bai san ƙasar ba, ya zo can ba a bincika a gane ƙasa mina ne gare ka kaza, to ai ƙasa kaza na son shi. Can ba ita za ta maka guiding line kai kayan na a sayar. Ba mu da wayewar kasuwanci na waje, kowa ya zanna wuri guda, sai dai a saye nan a sayan nan. To mun cunkushe, magana gaskiya. Gwamnati ta shigo ta taimake mu, a rinka hidda kaya waje ana shigowa da wasu. Ta haka Zamfara za ta dawo da martabarta. Gaskiya an ba mu baya, Zamfara an ba mu baya. Ya kamata mu miƙe tare da gudunmuwar gwamnati. Mai girma gwamnati na son ya taimaka, amma gaskiya inda aka yi to ba a samu jagorancin kasuwanci mai kyau ba. An sha ya za a yi, ya za a yi, ina ba. Amma yanzu lokaci ya yi da za a sanin darajar chamber da kuma amfanin chamber, saboda an samu jajirtacce kuma shugaba wanda yake yana iya kashe kawa ya bi sai ya ga abu ya tabbata. Banda abin da a jiha mu muna fatan wanga jagoranci na shi sabon shugaban, sabon chairman na chamber, duk haƙuƙuwan mu da Central Bank wanda ana ba mu jihohin kudu ba mu samu. Akwai tallafi na 'yan kasuwa wanda aka bayarwa wanda ya shahi jihohi daban-daban. Jihohin kudu suna amfana da wannan tallafi. Akwai wani tallafi ne, akwai Bashi ne, amma mu jihohin Arewa mun yi ba abin da muka samu, an tsere mana, ba hanyar da aka taimakon mu. Don haka lokaci ya yi, wanga jagora wayayye ne, kuma ya san inda haƙƙi yake, ya san da shi, kuma ya san hanyar da zai bi. Don haka muna mai fatan alheri, kuma muna fatan zai kashe ƙawa ya bi kamar yadda muka gani Allah ya kawo shi, kuma yana da jagoranci da shi chairman na Chamber of Commerce yanzu na Fulani mutum ne wanda ya za a yi kasuwa ta ci gaba, ya za a yi a da kasuwa, ya za a yi a taimaki al'umma su yi kasuwanci. Yanzu kullum ya kullum yanzu kullum. Bisa ga hakan ga na tabbatar da yanzu shirye yake taimaki 'yan kasuwar Zamfara. Don haka 'yan kasuwa, ku shirya, ku kashe kafa, ku zo ku zaɓi wa gwamnati wadda kuma ta yi an gani, za ta ɗore, za ta ci gaba da ayyukan alheri wanda za a bungulo mutanen Zamfara. Da aka cewa Zamfara mun ci baya, in Allah ya yarda sai mun yi gaba. Duk wani abu da aka gani rashin yi, a ji ana ta'addanci na rashin aikin yi, in Allah ya yarda mai girma gwamna zai samar da aikin yi ga al'umma. Abun nan zai zama tarihi da ikon Allah. Muna roƙon Allah ya riƙa sa mana hannu, Allah ya taimake mu, mu ga cewa mun kai yadda kowace jiha ta kai a ɓangaren kasuwanci. Don ba abin da duk inda aka ce ga aikin gwamnati an ka dogara, to ƙasa ta mutu. Abin da aka so a kira ka ce ga aikin gwamnati, ka ce ba kasa, to shi ya ci gaba ga ƙasa. Ba kullum kowa ya ce ya za a yi samu aikin gwamnati ba. A'a, a gina mutane, a ce kai ka zo ga aikin gwamnati, ka ce a'a, na yi tsaye je kasuwanci na. Yanzu akwai jihohin Najeriya da in aka kira mutum aka ce ba shi aiki bai yi, saboda ya san ya za a yi kulla ƙaho, ya san kuma nawa zai samu ga wata, ya san abin da za a bashi albashi. Don hakan ga gwamnati ta mai kai da hankalinta da taimaki 'yan kasuwa, kasuwanci haɓaka. Don da an ce Kano a kasuwanci da sai dai a Zamfara, babu wata jiha wadda ta yanka Zamfara da kasuwanci. Alhamdulillahi, a president na Chamber ya yi magana cewa, ba president ba, Hajiya Kyauta ta ce mai girma gwamna ya yi alkawarin zai tada masaka. Alhamdulillah, mun ji daɗi da wannan sako da ta zo da shi, saboda mutane da yawa za su samu harkar yi ƙarƙashin a wannan masaka ta Gusau da kuma gidan kuli da ta ce gwamna ya alkawari zai tayar. To waɗanda wurare ba su kaɗai ba, muna son mai girma gwamna ya ƙara wasu da yawa inda matasa za su samu aikin yi, kasuwanci zai haɓaku, kowa ya dogara da kai ne, mu ga cewa kasuwanci na tafiya a faɗin wannan jiha tamu. Kuma ina so in yi wanda wannan dama a ni roƙi gwamnatin jihar Zamfara a ta haɓaka wata ƙara mana a gyara mana kasuwar Bungudu, wadda take kasuwa ce mai tashi sosai. Kowa ya san kasuwar Bungudu yanzu tana gogayya da manyan kasuwannin jihar nan. Don haka akwai buƙata a ƙara layuka. Can baya akwai hili da yawa wanda za a ganin cewa kasuwar nan ta kai darajar kowace kasuwa a nan Zamfara. Kullum kasuwar nan ƙara gaba yake, ƙara gaba, kullum ƙara tashi take, alhamdulillah. Sannan kuma ina ƙara nanatawa, duk ɗan kasuwar da yake da wani kasuwanci wanda ya kasu ya bunƙasa, ko na gida ko na waje ne, to ya zo ƙarƙashin Chamber of Commerce. Ita wannan chamber za ta taimake shi, za ta mai guiding line da kasuwancin shi, in nan cikin gida ne, in na ƙasar waje ne, chamber za ta taimake shi, ko wani irin ɓangare ne, chamber za ta taimake shi. Don haka ina fatan al'ummar Bungudu Local Government za su zo su haɗa kansu, su zo su haɗa kansu a bunƙasa kasuwancin jihar Zamfara. Saboda da ka ce Gusau, ka ce Kaura, sai ka ce Gusau. In ka ce Gusau, ka ce Kaura, in dai kasuwanci ne, sai ka ce Bungudu. In ka ce Gusau, ka ce Kaura, in dai kasuwanci ne, dole ka dawo Bungudu, in dai kasuwanci ne. Amma al'amuran da ka tafiya yanzu, mutane suna zaune gida kuma su iya kasuwanci nan. Ina ƙara nanatawa kan aji cewa in muna neman gwamnati ta taimaka ma 'yan kasuwa da tallafi na su tsayu da kansu domin a gina ƙasa. Alhamdulillahi, ina fatan wannan zaɓe da za a yi, a yi shi lafiya, a ƙare shi lafiya. Allah ka sa a yi shal shal shal. Allah ka sa a yi shal shal shal. An majalisa guda ba musu ita. Allah ka sa a yi shal shal shal. Domin mu gama namu aiki, mu jira gwamnati. Da zarar an kai hakan ga mu sai mu jira gwamnati, kuma gwamnatin nan mun san.
Mai iyawa ce kuma wanda za ta ci ikon Allah. Ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Idan kuka zo nan lahiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Allah ya saka muku da alheri.
Da farko muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko muka zo wannan local government mai albarka. Dalilin zuwan mu wannan local government na Bungudu Local Government yana da alaƙa da muhimmanci wasu abubuwa guda biyar. Na farko, a madadin cibiyar ciniki da masana'antu da ma'adanai da harkokin gona da ta jihar Zamfara, Zamfara State Chamber of Commerce, ZACCIMA, ta zo Bungudu Local Government domin ta yi godiya ga 'yan kasuwa na Bungudu Local Government da suka hito suka zaɓi jam'iyyar APC. Wannan shine mataki na farko dalilin zuwan mu wannan local government mai albarka, mu tara shugabanninmu na 'yan kasuwa, mu yi godiya gare ku bisa goyon bayan da kuka ba wannan jam'iyya tamu mai albarka na hitowa ƙwanku da kwarkwatanku, matanku da 'ya'yanku, kuka ba jam'iyyar APC goyon baya har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddara cewa ɗan takararmu na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu nasarar lashe zaɓen shi da aka yi. Wannan namijin ƙoƙari da kuka yi, Allah ka saka muku da alheri. Shine cibiyar ciniki da masana'antu daga cewa ya dace ta zo Bungudu Local Government domin ta yi godiya akan wannan ƙoƙari da kuka yi. Mun zaɓi local government 14, kowace local government za mu je mai wannan program domin mai godiya ga 'yan kasuwa. Amma saboda mahimmancin Bungudu da ƙuri'un da Bungudu ta zuba, wa'anda ni ɗan Gusau ne, amma na ji haushin da kuka yi mu ƙuri'u. Dan ya kamata a ce Gusau ta lunka ku 10 da ƙuri'a. Amma insha Allah wanga zaɓen mai zuwa za mu rama, kuma za mu zuba ma mai girma gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, za mu zuba mai ƙuri'u 100% insha Allah Rabbi. Abu na biyu, 'yan uwa, shine Allah ya ba ku 'yan siyasa waɗanda suke wayayi kuma jajirtacci, musamman Zannan Bungudu. Lokacin da muka zo wannan campaign, kowace local government an tafi da cibiyar 'yan kasuwa wurin campaign, babu local government ɗin da ba mu tai ba. Duk inda aka sa kawa mun sa kawa, duk inda aka yi magana mun yi, duk inda aka kashe kuɗi mun kashe kuɗin mu domin ganin nasarar APC. Lokacin da muka zo Bungudu, mun ga jama'a da Zanna ya tara, kuma duk sanda aka ce Zanna za mu ga cewa wuri ya ɗau kabbara, kowa ya ɗaga hannu, da mata da maza. Wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da ya burge ni, ni tabbatar da cewa lallai Zanna ya kai Zanna. Kuma idan da a ce mai girma Matawallen Maradun yana da irin Zanna kowace local government, to da zuwa zai shi kwanta shi bacci, domin zaɓe ba sai ya wahala kan shi ba. To mutanen Bungudu, cibiyar 'yan kasuwa tana godiya. Lalle kun tabbatar da 'yan halal kuke, kuma kun tabbatar da masu alkawali kuke, kuma kun yi alkawali kuma kun cika. Yanzu kun biyo jam'iyyar APC bashi. Bayan haka, 'yan uwa, a saurara da Allah. Abin da nake so na biyu in sanar da ku shine, a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, ya yi shiri tsaf domin taimaka ma 'yan kasuwa na jihar Zamfara. Kuma Bungudu Local Government tana ɗaya daga cikin wa'anda an gaba-gaba wa'anda za su more ma romon dimokuraɗiyya ta Dr. Bello Matawallen Maradun, Bardan ƙasa Hausa, insha Allah. Cikin shirye-shiryen da mai girma gwamna ya yi, mai girma gwamna ya ɗauke mu 12.
Ya ɗauke mu mu 12, ya tura mu ƙasashen waje. Mun je Turkey, mun je Dubai, daga nan har biya muka yi umra, muka yi ma jiha mu addu'a ta fatan zaman lahiya da sabon arziki. Mun gano abubuwa na ci gaba, musamman kamfuna na sabulu da kamfanin tabarma da kamfanin sarrafa tumatur da kamfani na biskit, wanda yake shi mai girma gwamna ya sau wannan kamfani, da kamfani na oilman wanda duka arewacin Najeriya babu irin shi. Mai girma gwamna ya sau wa mutanen Zamfara wannan injin, ya kai biliyan 3 da miliyan 700 da wani abu, wanda za ka kawo audugarka ko waken suya ko gyaɗarka, a murza maka, a hitar maka da mai daban, a hitar maka da kulin daban. Alhamdulillah, yan uwa yan kasuwa, duk a tarihin jihar Zamfara ba a taɓa samun gwamna wanda ya kula da 'yan kasuwa kamar mai girma gwamna Bello Matawallen Maradun ba. In kuka diba wa'anga abubuwa da na lissafa muku, gaba ɗaya arewacin Najeriya babu irinsu. Yanzu ga su sanadiyar Bello Matawallen Maradun za a kafa su cikin jihar Zamfara, kuma kusan da Bungudu da Gusau duk gari guda ne. Don akwai garin da za ka je ka isko ya kai kilomita 80 ko 100. To tsakanin Bungudu da Gusau kilomita 20 ne. Daga Dafa zuwa nan bai kai iya kai ta kilomita 10 wani abu. Saboda haka ai ita Bungudu cikin garin Gusau take. Da mutanen Bungudu da mutanen Gusau duk gida guda muke. Duk abin da aka kawo cikin garin Gusau cikin Bungudu yake. Ina ganin wasu kamfanin ma nan ku an da land ɗin da ka iya ɗauka su ga awon da muka yi na ƙasa. Gusau ba ta da wurin da za a ɗauka wasu abubuwa, nan Bungudu za a yi su insha Allah rabbi. Saboda haka wannan alheri da zai zo muna cikin wannan jiha mai albarka, Bungudu Local Government ita ce kusan kashi 40 za ta samu cikin kasuwar da za a yi na kawo wa'annan masana'antu masu albarka waɗanda matasa da mata za su samu ayyukan yi. Babu hanyar da za mu bi mu taimaka ma mai girma gwamna illa mu wayar da kai na ɗiyanmu da matanmu da masoyanmu, wanga sati mai zuwa su fito su zaɓi mai girma gwamna kuma su zaɓi 'yan majalisunmu, domin kun san abin da Allah ya ce, haɗin kai. Duk inda aka haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an, sai Allah ya ce wala tafarraqu. Wani wuri Allah ya ce wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'a fa'alafa baina qulubikum. Saboda haka idan muka haɗa kanmu, mun ka zama hablullahi jami'an, mun ka goya ma mai girma gwamna baya da 'yan majalisun shi, to shi zai ba mu damar cewa wa'anga ayyuka na alkhairai da aka ɗauko su tabbata gare mu. Al'adar mulkin Najeriya yau, ko ɗan gidanku ya zama gwamna, to abin da zai yi daban, abin da wanga gwamna zai yi daban. Duk aikin alherin da wata gwamnati ta ɗauko, in ya kai kashi 90, saura kashi 10 a unhwana, wasu na zuwa ruguje shi za su. Saboda haka mu goya ma mai girma gwamna baya domin wa'anga ayyuka na alkhairai da ya ɗauko ya iyar da su, ɗiyanmu da matanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu su amfana da wa'anga ayyuka na alheri. Shi ya samu haka ya dace mu zo mu faɗa ma 'yan uwanmu 'yan kasuwa na ƙwaza local government 14 su zo su zaɓi wannan jam'iyya mai albarka domin tabbatar da wa'annan ayyuka na alheri. Akwai damar da mai girma gwamna ya bayar, yanzu an fara cikin hedikwata ta raba hilaye ga 'yan kasuwa da shaguna. Kuma mun ba da shawara ga mai girma gwamna cewa kowace local government, 'yan kasuwan nan suna da buƙatar shaguna cikin gari da lunguna da hilaye waɗanda an na gwamnati, waɗanda an na local government. Kuma mai girma gwamna ya aminta cewa a je a ba da waɗannan shaguna, kuma 'yan kasuwa ya ce a ba. An fara da 'yan kasuwar Gusau, yanzu da an gama kayan a yi zaɓe za a zo a yi ci gaba, za a fara da 'yan kasuwar Bungudu Local Government. Duk wani hili da kuka sani wanda an na gwamnati, Ba mu ansan hilin kowa, amma wanda kuka san na gwamnati ne, kuka san cewa kuna da buƙata da shi ku 'yan kasuwa, to akwai hukuma wadda Alhaji Sule Zumunci ke jagoranta, SA mai ba gwamna shawara akan harkokin tsara kasuwa. Ku kawo wannan, ku rubuto takarda ku ba mu, za mu tai tare da ciyaman ɗinku na Bungudu Local Government mu kai wannan takarda, kuma sai mun tabbatar an zo an ba ku shagunan ku da hilayen ku wanda za ku zo ku gina gidaje, sabuwar anguwa, sabuwar kasuwa cikin Bungudu Local Government insha Allah. Wannan alkawali da nake maku ba wai roƙo ba ne, mun riga mun roƙo abin ga mai girma gwamna, ya tabbata har an fara aikin. Duk 'yan uwa masu kallo ga social media sun gani an fara rabon shaguna, kuma akwai hilaye guda 1000 da mai girma gwamna ya ce a ba 'yan kasuwa na cikin garin Gusau. Bisa ga haka ne aka ce kowace local government a tahi a hidda waɗannan hilaye da shaguna domin a ba wa'annan al'umma na wannan local government domin su amfana. Saboda haka kunnuwan ku su buɗe, kar wani ya buɗa muku idanu ya ce shi ne aka ce a ba, na yana da babban ciki ko babban riga. 'Yan kasuwa aka ce a ba. Saboda haka ku hito ku anshi incin ku. Mai girma gwamna ya ce a ba ku, kuma in an ka ba ku wa'annan shaguna da wa'annan hilaye, ko mai girma gwamna ya ce za a ba ku jarin da za ku sa cikin shagunan ku. Saboda haka ku hito ku zaɓi wannan jam'iyya mai albarka. Wannan zaɓen da za mu yi na mai girma gwamna shi adda muhimmanci fiye da kowane zaɓe gare mu, domin idan muna da gwamna, muna da shugaban ƙasa, duk buƙatar da mai girma gwamna ya da ita Abuja za mu samo ta cikin sauƙi, kuma za a zo a aiwatar da cikin sauƙi, kuma al'ummar jihar Zamfara za su amfana cikin sauƙi. Amma tun da muna da shugaban ƙasa yanzu na APC, muka samu shugaban ƙasa, muka samu gwamna na APC, to kun ga muna da nasara kashi 50 bisa 50, muna da nasara 100, ya zan sama da ƙasa duka tamu ci. Bayan haka 'yan uwa, akwai tallafi da za a bayar na 'yan kasuwa. Jami'in hulɗa da jama'a Alhaji Buhari Kaura ya muku magana cewa wanda bai da CAC rijista ya tanade ta. Akwai wasu jihohi na nan arewa, daga farkon gwamnatin Buhari zuwa yanzu, irin wagga cibiyar, ba zan faɗa muku kowace jiha ce ba, ta anshi naira biliyan 66 ga CBN, biliyan 66, kuma shekara 24 an ka ba su su biya kuɗin. Amma mu jihar Zamfara duk irin waɗannan abubuwa ba mu taɓa amfana da su ba. Amma bi iznillahi ta'ala, muddin muna raye, insha Allah rabbi, ba a wata 3 yanzu sai mun fara ansan wa'annan kuɗin, kuma kowace local government sai an bata nata haƙƙi insha Allah rabbi. Abubuwan da muke a kansu na bankuna, NIRSAL da sauransu, wa'anda duk ita can ba a ƙarƙashin ta ake wa'annan abubuwa. Sannan bayanin da Hajiya ta yi kuma Famsec akan abun da ya shahi harkoki na hitar da kaya waje, a nan ofishinmu na Zamfara State Chamber of Commerce akwai hukuma wadda yake ita Najeriya ta yadda da ita akan hidda kaya da shigar da kaya. Sannan muna makwabtaka da su, ga ofis ɗinmu, ga ofis ɗinsu. Ko soɓo kaka son ka hitar waje, to su za su ɗauki soɓonka su kai maka shi har waje, su za su kuma anso maka kuɗinka. Sannan kuma gwamnatin tarayya za ta baka 35%. Ko da Nijar yanzu kun gana akwai 'yan kasuwa da ke kai kaya irin dankali ko rogo ko gyaɗa ko ma mene ne ka ɗauka daga nan ka kai Konni, da ka shiga Konni to akwai wasu kuɗi da za a biyan ka wa'anda kai ka kai kayi shekara 20 kana kasuwanci. Wa'annan kuɗin da za a biyan ka, in ka kai kayan biliyan 10, to ita gwamnatin ƙasa za ta biya ka naira biliyan 7. Su ne kuka ganin masu gidajen mai suna ansa, suna hawan mayan motoci, suna ƙara sayan tankuna. To mu ma 'yan kasuwa akwai waɗannan kuɗin da in ka ɗauki kaya ka kai Kwatano ko ka kai Nijar, akwai wani haƙƙi da za a biyan ka, amma saboda baka biyo tsarin da za a biyan ka ba, baka sani ba, sai ka koma kana wahala a kasuwancin naka. Bayan haka 'yan uwa, Mai girma gwamna ya ɗauki alkawali da ita wannan cibiya cewa duk wani haƙƙi wanda muka sani na federal government wanda ya shahi cibiyar 'yan kasuwa, to mu tai mu binciko shi mu kawo, zai tsaya muna, zai shiga gaba, zai sa ƙafa tai domin ganin sai ya anso ma 'yan kasuwar jihar Zamfara haƙƙinsu. 'Yan social media masu kallo sun gani kwanan baya akwai mutum 10,000 wa'anda mai girma gwamna ya samo ma tallafi na 250,000 50, wanda yake kyauta ne an yi shi mutum 10,000. Duk wanda an da rabo ya samu a ɗan kuɗin jihar Zamfara, shi kyauta ma ne an kai wannan program ɗin. Sannan kwanakin ga akwai teloli a ƙarƙashin hukumar koyar da sana'a, akwai teloli da injimummuka da injimin niƙa da sauransu wa'anda aka tara dubbai aka koya ma mata da ƙananan yara da tsohi sana'a, kuma gwamna ya ƙaddamar da wa'annan kaya, kuma su ma kyauta ne aka ba da su. Mai girma kwamishina Honorable Yazid Shehu Dan Fulani Mai Doya ya ta samu abubuwa na taimako ga 'yan kasuwa wa'anda an ta yanzu cikin jihar Zamfara. Ko kwanakin ga akwai POS wanda an ka yi, wanda mai girma kwamishina ya yi, yabba 'yan kasuwa matasa, kuma ya an ka baka POS ɗin nan sai an ɗauki 50,000 an baka. Mun ba mai girma kwamishina na kasuwanci shawara cewa wannan POS ɗin da an ka yi cikin garin Gusau, to a zo 14 local government a yi shi, kuma ya tabbatar mana da an game wanga zaɓen za a zo kowace local government. Saboda haka za ku ba mu list ɗin mutanen ku wa'anda POS ɗin ga yanzu ya riga ya zama ruwan dare, babu yadda za mu da shi, za mu ci gaba da amfani. Saboda haka kowane gida insha Allah, ba na ce muku Bungudu gaba ɗaya ba, amma cikin kashi 100 kashi 60 za mu samar musu da wannan POS ɗin. Kuma in an ka ba yaro POS za a bashi 50,000 wanda zai riƙa jari, kuma kyauta ne an ka bashi. To Bungudu na cikin wanda za su wahala da wannan tsari bismillahi ta'ala. Akwai damar da muka samu ga bankuna, akwai Sterling Bank, akwai Jaiz Bank, akwai FCMB. Sun ba mu damar cewa mu kawo mutum kowace local government, mu ba su mutum 500 500. Muna da local government 14, in kuka haɗa mun samu mutum 7,000. Wannan mutum 7,000 da muke da su, wa'annan bankuna su ba kyauta ba ne za a ba da wa'annan kuɗi, rance ne, amma kuma za mu diba yiwuwar gwamnati ta biya mana interest ɗin kuɗin insha Allah, ya zan cewa an ba da kuɗin ba tare da ruwa ba. Abinda aka baka in miliyan 10 aka baka, in miliyan 20 aka baka, ta ƙarƙashin ciyaman ɗinku na Bungudu Local Government na Chamber, Alai Salisu, shi zai guarantor naka cewa ya yarda da kai, ya aminta da kai, a baka wannan loan. Kuɗi ne za a ɗauka a bayar, ba wai kaya ne za a sai a baka ba. Amma insha Allah rabbi za mu yi ƙoƙari mu ga an tabbatar da cewa an cire ruwan kuɗin, kuma sun ba mu damar cewa ko yanzu muka shirya za su fara wannan assignment ɗin na ba da wannan credit bashi. Amma shi bashi ne, dan ga mutum ya ɗauka cewa kyauta ne, ya yi tunanin ƙara aure ko sayan wata mota a bashi. Wa'annan kuɗi ne wa'annan an baka za ka biya. Wa'ancan da kwamishina zai bayar su an na kyauta, wa'anda mai girma gwamna zai bayar su an na kyauta. Kusan da wannan. Sannan bayan haka akwai wani tsari da muka hito da shi na ita rijista ta chamber, wanda yake kwanan baya kun san akwai 'yan kasuwa da aka yi walakanci wata jiha ta kusan Cross Rivers, sun tafi da sana'a, kayan sana'a su, aka tare wannan 'yan ƙungiyar nan ta OPC suke komi, suka tare su, sun kai musu walakanci. To alhamdulillah, cikin mutanenmu da adda rijista da Chamber of Commerce, duk wanda jami'in tsaro ya zo ya gani wannan wurin, da ya ga wannan rijista tashi ta chamber, sai su tsame shi. Su ko kafin gwamnatin jiha ta kai masa ɗauki, wa'annan da adda wannan rijista ɗin da cewa 'yan kasuwa ne, su ba su samu shiga cikin wannan jarabawa ba. Tun daga nan wurin wani ma ya hau mota ya getta ya shi. To kun ga bai kamata a ce ɗan kasuwa yana yawo bai da ID card na shaidar duk inda ka tai a ce ina ka hito, a ce ga ID card ɗinka na matsayin ka zaman ka na ɗan kasuwa, ga jihar da ka hito, ga local government.
Ɗinka kuma ga sunanka, ga sunan ciyaman ɗinka, duk abin da ya same ka based on wannan za a yi. Wannan cibiya, shi Alhaji Salisu ya sani, akwai mutanen da sun sha a an kwasta su an shi musu kaya. Wannan cibiya ita za ta je da kuɗinta ta bi kayanka ta anso maka. Wasu sun sha su zo da matsaloli na an kama mutanensu. Duk wannan cibiya ita ke zuwa ta yi tsaye ta ga ta kare ma ɗan kasuwa mutuncin shi. Ba irin ƙungiya ce wadda za ta zo ta aza maka revenue ba. Ba mu taɓa aza ma kowa revenue ba, ba mu taɓa zuwa muka roƙi kowa ba. Dukkan muna 'yan kasuwa ne. Abinda wannan cibiya take son ta yi, yaya za a yi ta taimaki 'yan kasuwa, yaya za a yi mu samu haɗin kai wa junanmu, ya san cewa idan mun san cewa muna Bungudu Local Government, idan president na chamber na Bungudu Local Government ya haɗu da shugabanni, ya haɗu da member ko wani daga cikin shugabanni na jiha, ya san cewa wannan ɗan kasuwa ne na Bungudu Local Government. Ina fatan mun fahimci bayanin yadda yake. Amma waɗanda abubuwa yanzu guda uku su muke a kansu. Za a same ku da ba ku shagunan ku na cikin garin Bungudu. Duk wani wuri wanda kuka sani ba na wani ba ne, na gwamnati ne, ku rubuta, za mu sa a baku. Duk wasu hilaye da kuka sani waɗanda ba na gwamnati ba ne, 'yan kasuwa kun san kuna da buƙatar gina gidaje da su cikin wanga lokacin, ku rubuta, za mu sa a baku. Sannan duk wani ɗan kasuwa da ya san tsakanin shi da Allah in an ba shi tallafi zai biya, ya rubuto ya kawo, za mu sa a bashi. Ina ganin saboda haka ake ƙungiya. Ana yin ƙungiya don alheri ta amfana. To wannan cibiya da wannan gwamnati ta tanadar muku abin da za ku amfana. Kuma insha Allahu Rabbi, mai girma ɗan majalisa ga yanan zanne, na so a ce Zanna yana nan, duk da muka yi ta jira gashi har yanzu bai shigo ba. Amma tun da mai girma ɗan majalisa na nan, zai isar ma Zanna da saƙon zaman da muka yi da ku, kuma ya faɗa muku irin abubuwa na ƙudurorin mai girma gwamna wa'anda aka yi kwamitota domin a tabbatar da cewa an taimaki 'yan kasuwar jihar Zamfara. Mai girma gwamna ɗan kasuwa ne, ko da yaushe abin da yake magana ya ga an taimaki 'yan kasuwa na jihar Zamfara. To alhamdulillahi, ina son yanzu duk wanda ya zo wannan taro, ciyaman na Bungudu Local Government ya rubuta suna nai da lambar wayar shi da sana'ar da ya kai. Sunan mutum da lambar waya ta yi da sana'ar da ya kai. In lokaci ya ba mu muka kira, za mu san bankin da kake, za mu san irin sana'ar da kake yi, za mu san inda kuma ya kamata mu ɗora ka inda za ka samu ci gaba ga kasuwancinka insha Allah. Akwai ƙasashe na China da India, kwanakin nan za su aiko muna da invitation, kuma invitation ɗin da China za ta aiko da shi yana da yawa. Shi ma za mu yi ƙuri'a, kowace local government za mu ba ta dama. In muka ba ta nata slot, za su je su yi ƙuri'a wa junansu, waɗanda Allah ya ciyar su za a yi wannan tahiya da su. In muka diba duk wannan nasara, mun same ta ne sanadiyar mai girma gwamna bisa ga kulawar da ya ba wannan cibiya. Shi yasa muka ga ya dace mu zo mu yi godiya ga 'yan kasuwa na Bungudu, kuma mu faɗa muku ayyuka na alkhairai da mai girma gwamna ya ɗauko, da abun da ake ciki, da abun da za a yi muku yanzu. Babu wani lunge-lunge, duk abin da Matawalle ya ce a baku, za a baku shi. In kana kasuwanci aka baka shago, aka baka hili, an yi ma komi. In aka baka jari, an ƙare ma komi. In dai ba da hassada ba ko da baƙin ciki, to wannan gwamnati duk abin da ya kamata ta yi ma ta yi ma shi. Za a baka shago, za a baka hili, za a baka jari. Me kake nema? Lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Ina ganin in aka samu muku wannan, insha Allah abin da ya kamata a yi muku an yi muku. Kuma mai girma gwamna yana nan yana jajircewa. Ko kwanaki ba kun ga abin da ya faru Maru, yana dawowa sai da ya zo ya musu jaje domin kulawa da yake yi da 'yan kasuwa na jihar Zamfara. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ƙara mana zaman lahiya cikin wannan jiha tamu. Allah subhanahu wata'ala ya mayar mana da Matawalle cikin sauƙi da shi da 'yan majalisu ne. Yadda Allah ya ba mu nasara ga zaɓen shugaban ƙasa, Allah ka ba mu nasara lunkin ba lunki ga zaɓen mai girma gwamna. Kuma na ji daɗi, na yi murna yadda muka zo muka haɗu da shugabannin 'yan kasuwa gaba ɗaya na Bungudu Local Government. Duk ga muna cikin farin ciki da fara'a, kuma duk mun aminta da wannan tahiya, kuma duk mun yi alkawari tsakaninmu da Allah za mu tsaya mu ga haƙƙin ku, abin da a haƙƙin ku an ba ku shi bi iznillahi ta'ala. Alai Salisu, yanzu za ku ci gaba da tuntuɓa tai, za mu haɗa ku da wannan kwamiti na jiha wanda zai ba da shagunan nan da hilayen nan a ƙarƙashin Bungudu Local Government, insha Allah rabbi. Sannan akwai famsa da ta yi magana, mun ba ta slot na mutum biyu, ta kawo mata mutum biyu su yi rijista da chamber, domin duk abin da za a dinga yi na chamber ya zan suna ciki. Mai girma ɗan majalisa shi ma mun ba shi slot na mutum biyu ya shigo cikin chamber, domin ai chamber ita ma majalisa ce. Insha Allah rabbi, ya zan duk abubuwan da chamber za ta dinga yi, kuna da chairman na chamber na Bungudu Local Government, ga hajiya, ga kuma ɗan majalisa. Kun ga ina ganin kuna da wakilci ya kai na mutum shidda a cikin chamber. Duk abin da za a yi, ko na tahiya waje ne ko na menene, tare da su za mu yi insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka maku da alkhairi. Allah ya gwada muna mun umfana da wannan gwamnati. Allah ka tabbatar da wannan zaɓe na Matawalle cikin sauƙi. Muna godiya sosai, muna godiya sosai. A yi muna godiya ga mata da matasa da suka zaɓi mai girma shugaban ƙasa Tinubu, kuma a jawo hankalinsu su zaɓi mai girma gwamna, domin wa'anga abubuwa na alherai ne ɗauko muna. Babu lokacin da zan faɗa muku abubuwan nan. Yanzu in mun gama jawabi zan yi showing ɗinsu, in gwada muku ga waya, ku ga duk injimummukan da na gaya muku cewa an sau, ba ƙarya ba ce, ba jan hankali ba ne. Duk abin da kuka ji mun faɗa muku, su ne aka tura mu muka je wa'annan ƙasashen muka yi, kuma suna nan bisa hanya zuwa jihar Zamfara insha Allah. Kuma ɗiyanku ne da jikokinku Matawalle ya yi wa wannan aiki. Saboda haka in ba a wayar da kan mutane ba, wani bai san amfanin da gwamnati take mashi ba. Yanzu masaka da hajiya ta yi bayani, an ba da kuɗi a tada masaka, akalla mutum 6,000 ko 7,000 za a ɗauke su aiki. Wannan oil mill ɗin akalla zai samu mutum 5,000 waɗanda za su yi aiki. Wannan kamfanin na tabarma akalla ana ɗaukar mutum 3,000 aiki. Wannan kamfanin na sabulu akalla shi ma yana iya ɗaukar mutum 10,000 aiki. Kun ga ko da kowace local government an ɗauki mutum 500 500 ko 600 600, ai ina ganin an samu ci gaba. Kuma za a ɗauki dealership dealership, kowace local government za ta ba da dealership. Yanzu in mutanen Sokoto za su sayi sabulu, to sai a ce Alhaji Salisu Bungudu shi ne zai sayan ma mutanen Sokoto. Sai a ce ya ba da mutum biyu wanda za a ɗauki Birnin Kebbi da abin da Katsina. Sai a koma local government ta Gusau, ita ma sai a bata nata mutane. Haka za a bi local government daga 14. Kun ga duk abubuwa ne, yan uwa, na ci gaba. Mu yi haƙuri, wa'anda can da babu da waga wayewar. Wannan injimin da zan gwada muku na sabulu, 2023 ɗin ga an kai launching ɗin shi. Sabulu ne mai kyau wanda insha Allah rabbi sai kun ga ana aje kuɗi ana depositing cikin jihar Zamfara na wannan sabulu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri, ya biya mana bukatocinmu. Allah ya sa Matawalle ya koma cikin sauƙi. Kuma daga nan zuwa jibi wa'annan ayyuka na shaguna za a fara su a wannan lokacin gaba. Ina son ku san abin da nake faɗa muku, ku san abin da nake faɗa muku, shugabannin 'yan kasuwa na Bungudu. Ga wani haƙƙin ku, ga ciyaman ɗinku, mu kuma za mu shige gaba domin mu ga an anso muku wannan haƙƙin naku. Abin da muke nema, goyon bayan ku ga mai girma gwamna da 'yan majalisu ne. Ku hito Ku zaɓe su domin mu samu cimma wannan buri namu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka muku da alheri, ya biya buƙata, ya gwada mana mun zo walima ta dawon Matawalle bisa wannan mulki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.